يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Maulana, mai tambaya na farko ta ce, menene hukuncin matar da al'ada ya zo mata ba ta yi ɗawafin bankwana ba, wato ɗawaful wada?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. باياك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Kaman jiya wannan tambayan kusan ita ce tambayar ƙarshe da aka kawo, to amma lokacin na amsa ta ina da kokonto a kanta sosai, akwai wani kuskure a cikinta. A ɗawaful wada'i, ɗawafin bankwana, ma'ana kun san yawanci dama ɗawafi uku ne. Akwai ɗawaful ƙudumi in ka je aikin hajji, sannan akwai ɗawaful ifada wanda shi kuma rukuni ne, dole ne sai an yi shi, ɗawaful ifada. Sannan akwai ɗawaful wada'i, in ka gama komai na aikin hajji zaka je ka yi ɗawafin bankwana, daga nan kuma ka sallama gari mai tsarki kenan, sai ka juya kai tafiyanka. To mace idan ta je misali ta gama komai na aikin hajji, sai ya zama na ɗawaful wada'i shine abin da ya rage mata, amma kuma sai haida ya zo mata. To shi ɗawaful, kafin a yi maganan haidan, wato ɗawaful wada'i a wajen malamai musamman fuqaha'u, jumhurin malamai suna kallon sa wajibi ne sai an yi, kaman wasu daga cikin Hanafiya da wasu daga cikin Hanabila da wasu masu yawa daga cikin Shafi'iyya. Amma ɓangaren Malikawa da wani ɓangare na Shafi'iyya suna kallon sa shi kuma ba wajibi ba ne. To amma ala ayyi halin, kamar yadda na faɗa jiya, na ce misali idan abin da suka faɗa, idan mutum ne ya je bayan ya gama aikin hajji sai bai yi ɗawaful wada'i ba, a wajen jamhurin malamai sai bai yi ɗawaful wada'i ba da gangan, ba wani uzuri ba ne ya shigo, to suka ce akwai jini a kansa, sai ya yi yanka. Mafi ƙarancin abin da zai yanka shine akuya. Amma in ya zama na akwai wani uzuri, musamman in ya zama na mace kuma larura ce za ta yi ɗawaful wada'i, to abin da suka ce inda abin da za ta sha ta sa jinin ya tsaya domin ya bata daman ta yi ɗawaful wada'i ta sa. In kuma ma babu wannan daman, to ta tabbatar ta tara jinin ta ko ta ina, ta rurrufe jikinta yadda jinin ba zai zuba ko ba zai ɗiga ba, sai ta yi ɗawaful wada'i ɗin a haka yanda wasu malamai suka faɗa. To amma abin da yake akwai shine, shin mace mai haiza idan bata samu ɗawaful wada'i ba za ta yi yanka ko ba za ta yi yanka ba? Kuma sannan ɗawaful wada'in dole ne kamar yadda waɗannan jamhur suka tafi ko ba dole bane a wajen mace mai haiza? To wannan ra'ayi na Imamu Malik na cewa ba dole bane shine kusan ra'ayin da ya fi inganta, gini ga hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin Sayyidatuna Safiya, wanda Sayyidatuna Ummul Mu'minin Aisha ta rawaito, ta ce sun je sun yi hajji a wajen hajjatul wada'i, suna dawowa sai zamana Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam jini ya zo mata. Da manzo Allah ya jini, aka gaya wa annabi jini ya zo mata, annabi sai ya ce a habisatu nahiya, yanzu ita za ta tsare mu kenan, za mu tsaya dole sai mun jira ta ta gama jini sannan sai ta yi dawafi. Sai na Aisha ta ce a'a, ai ta riga ta yi dawaful ifada, tunda ta riga ta yi dawaful ibada wanda shine rukuni. Manzo Allah sai ya ce to shikenan sai a tafi. To daga nan malamai sai suka cire cewan ba ma lallai bane mace in dai hailanta ya zo mata in ba ta yi dawaful ifada ba, ai dawaful wada'i ba, hajjin ta yayi, ba komai akan ta insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma wasu suna ganin ba sai ta yi yanka ba. To wannan shine a taƙaice, in an ɗauki wannan fatawan, mace in haila ya zo mata bata samu ta yi dawaful wada'i ba, to babu komai akan ta kuma babu yanka akan ta a wannan fatawan. Allah ya sa mu dace.
Mai tambaya ta gabe ce, assalam, muna yi wa malam fatan alkhairi. Ya ce tambayarsa ita ce, shine aka ɗebi jininsa kuma yana azumi, to menene mafitar azuminsa?
A ɗiban jini idan mutum yana azumi, kamar kun san yanzu ana iya zuwa ai mutum ya bada jini, ko kuma irin a ƙauye ne a yi wa mutum ƙaho. To.
Magana mafi rinjaye, maganan jumhurin malamai shine azumin ka bai karye ba, azumin ka yana nan. Wannan shine ra'ayin al-Imam Malik, wannan shine ra'ayin al-Imam Shafi'i, wannan shine ra'ayin al-Imam Abu Hanifa. In an ɗibi jinin ka, ɗiban jini baya karya azumi. In kaga sun ce kara ɗibi jinin ka, sai dai inda laruran da zai iya jawowa ka shiga cikin wani hali, to wannan kuma. Amma akwai al-Imam Ahmad bin Hanbal, a mazhabansa kuma ɗiban jini yana karya azumi, kuma kowanne suna da abin da suka dogara da shi. Misali, waɗannan su jumhur ɗin, abin da suka dogara da shi shine al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin sahihinsa daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrim, manzo Allah da yayi ihrami yayi ƙaho, sannan wa hatajama wa huwa sa'im, manzo Allah an masa ƙaho kuma annabi na azumi. To sai suka ce to kaga tunda an yi wa manzo Allah ƙaho, kuma ƙaho ai jan jini ne yawa, to sai suka ce to wannan shikenan ba zai bata azumi ba. Su ma wanda suka ce ɗiban jinin na bata azumi sun kuma tafi cewa idan ɗiban jinin ya zama na ba wani mai yawa bane, yasir ne, to ba laifi, ba zai iya bata maka azumi ba. Kaman a ce misali za a ja jininka a sirinji, za a yi maka wani abu, to wannan shi ma a wajen su ba zai bata azumi ba. To amma dai kaulin jamhur shine abinda jamhur suka tafi shine cewa ɗiban jini baya bata azumi. Kuma wancan dalilin su shine hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa aftar al-hajim wal mahjum, wanda ya ƙaho da wanda aka yi wa kahon da azumin su ya kare. To amma abinda malamai suke tafiya, kamar yadda Ibnu Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, Ibnu Abdul Barr shi ma ya nakalto cewa wannan hadisin na manzo Allah aftar al-hajim wal mahjum, wancan hadisin na yin kahon manzo Allah yana azumi ya goge shi. Da haka a taƙaice dai ɗiban azumi, ɗiban jinin mutum yana azumi baya karya masa azumi. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam.
Mai tambaya ta gabe ce, assalam akar makalla, tambaya ta shine menene hukuncin ziyartar kabarin wani salihin bawan Allah, kuma in ka je ka roki Allah a wajen, shin hakan ya halatta? Kuma menene mahangar Sheikh Ibn Taymiyya, shin ya ce ya halatta hakan ko kuma ya haramta? Wassalam.
To bismillah, wannan tambayan abin da yake akwai na farko tana da ɗauri guda uku zuwa huɗu. Ɗaurinta na farko shine meye matsayin ziyaran kabari a musulunci ko ziyaran makabarta? Ba haramun bane. Da manzo Allah a farkon al'amari ya hana, hadisin Muslim, manzo Allah ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi, da na hana ku ziyaran makabarta, ku ziyarci kabarurruka. Manzo Allah sai ya ce fazuruha, amma yanzu na muku izini ku ziyarci kabarurruka. A lafazin al-Imam Tirmidhi ma manzo Allah ya ce fa inna tudhakkirukumul akhirah ko tudhakkirul akhirata, tana tunatar da ku lahira. Wannan ɓangare na ɗaya kenan, ma'ana ziyaran kabari ko ziyaran makabarta wannan a musulunci ja'izi ne. Bangare na ɗaya. Bangare na biyu, yin addu'a wa mamaci idan ka je makabarta, yin addu'a akan kabari, wannan abin haramun ne? Shi ma ba haramun bane, gini ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ma al-Imam Muslim ya rawaito hadisin Sayyidatuna Aisha, manzo Allah yakan je makabartan Baqi'a, idan man Baqi al-Gargadi, idan manzo Allah ya je yakan ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'adun gadan mu'ajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun. Annabi sai ya addu'a, sai ya ce Allahumma ighfir li ahli Baqi al-Gargadi ko Gargadi, menene yake cewa Garkadi, haka spelling din yake. Annabi yakan yi addu'a a gurin, ma'ana in ka je makabarta zaka iya tsayawa ka yi addu'a a wajen, ka yi wa wanda yake cikin kabari addu'a. To wannan duka malamai ba su saba ba, da ziyartar makabartan da yin wa wanda yake cikin kabarin mamacin addu'a, shi ma duka da Ibnu Taymiyya da wanda ba Ibnu Taymiyya ba ma dukkan su ba su saba ba. To gurin da ake da iskali shine ka nufi makabarta ba dan ka yi waiwai mai makabarin addu'a ba, a'a, dan ka yi addu'a kai a gurin saboda wata alfarma da gurin yake da shi ko saboda alfarman mai kabarin. To shi Ibnu Taymiyya a ra'ayinsa shine ba za ka tashi haka kawai ka tafi makabarta ka je ka yi addu'a a bakin kabari ka ce Allah ina roƙonka dan kaza dan kaza dan kaza ka yi min kaza, Allah ka biya min buƙata kaza. A gurin Ibnu Taymiyya wannan ra'ayin babu shi, musamman ka duba littafin sa na Iqtida'us Siratal Mustaqim, yayi dogon bayani, amma tare da itirafin sa ya yadda cewa kaburrukan bayin Allah suna da alfarma, ta yanda ya ce idan mutum ya je yana wasa a jikin kaburburan bayin Allah ma azaba zai iya samun sa, in ji Ibnu Taymiyya. Ya ce kuma ana ganin abubuwan ban mamaki a jikin kabarurrukan bayan Allah wanda waɗansu abubuwan ma ba za su iya faɗuwa ba. Ya ce za a iya ganin kamar haske yana sauka, mala'iku suna sauka a kaburburan bayan Allah, da Ibnu Taymiyya ya faɗa haka. To amma abin iskalin shine Shin su almajiran Ibnu Taymiyya wanda suka rayu da shi sun fahimci wannan darasin daga gare shi? Zaka ga ba su fahimci wannan darasin daga Ibnu Taymiyya ba. Me yasa? Saboda in ka duba Al'uqudud Durriya, zaka ga sun ce maka Ibnu Taymiyya bayan ya rasu an sha ruwan wankan gawansa, sannan wato wa ru'yatu lahu manamatun, aka yi ta mafarke mafarke da shi, wata raddadan nasu ila qabrihi ayyaman, mutane suka dinga kai ziyara kabarin Ibnu Taymiyya tsawon kwanaki, tare da cewa shi ra'ayinsa yana ganin a ba a zuwa a yi addu'a a wajen ko wani abu makamancin haka. To amma abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah da abin da ya tabbata daga gurin malamai shine, idan kana da wani salihin bawan Allah wanda wannan bawan Allah duniya bayan Allah musulunci an yarda da salahansa, za ka iya zuwa kabarinsa ka je ka yi addu'a, albarkacinsa Allah ya biya maka buƙata. Kuma dama su me sa suke cewa ba sa son aje kabari a addu'a? Dalilin su guda ɗaya ne, saboda ba sa son aje kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ka tsaya kai addu'a. Zaka ga in ka je ma a Makka, kana zuwa jikin zaka ga kullum wani mai jan rawani yana tsaye yana yalla yalla kawai. Wai abin da suke so, in ka je gaban annabi ka ce "Assalamu alayka ya Rasulullah", kawai sai ka shige. Annabi gani ga annabi, kawai in ce "Assalamu alayka ya Rasulullah" in shige. Sai ka ji sun ce maka ba a kallon annabi ya addu'a, ka kalli alƙibla. Alƙibla ita ma ba Allah ba ce, kuma bata kai annabi daraja ba. Kuma duk tsiyanka za ka gama abin kallon ba ka son a kalli annabi, an jima kuma ka kalli wani ɗaki an sa mai bakin kyalle ka ce "Allahu akbar" kana kallon sa. Ƙaba ba haka ba ne? Kana nufin Ƙaba ta fa annabi? Kai, kyakkyawan mumini in ji manzo Allah ya fi ɗakin Ka'aba. Kyakkyawan mumini, manzo Allah ya ce ma a azamaki wa ma azama hurmataki inda Allah. Manzo Allah ya ce mamakin girman Ka'aba, mamakin alfarmanki a gurin Allah. Ya ce amma ran mumini ƙwaya ɗaya, annabi ya ce wallahi ya fi ki a gurin Allah. To amma ba wannan ɗakin da ran mumini ya fi ita zaka je ka kalla. Duk yanda ka kalla ma, in ba wannan ɗakin ka kalla ba kai sallah, wasu suka ce sallan ka bai yi ba. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah din kenan, qiblatullahi Ka'aba. To kaga ashe idan ka je ka kalli Ka'aba, ka tsaya ka kalle ta, ga ta sitik kana kallon ta, Allahu akbar, da kwarjinin ta ɗin nan, Allah ya kara mata sharafa, ka ji cewan ba Ka'aba kake bautawa ba. Ashe in ka kalli wanda ya nuna maka Ka'aba ma kai addu'a, ba shi ka bautawa ba. Wannan hankalcen mutum na da hankali. To su suna ta wannan kokuwan ba a zuwa kabari a yi addu'a, burin su kara tsaya a jikin annabi. Amma bari ku ji, al-Imamul Bayhaqi cikin Dalailun Nubuwa ɗaya, Ibnu Abi Shayba cikin Al-Musannaf biyu, Ibnu Hajar al-Asqalani cikin Al-Isaba uku, ko Ibnu Hajar din da al-Asqalani cikin Fathul Bari nawa? Huɗu, Ibnu Kasir. Wannan gaba ɗayansu sun rawaito, da su Ibnu Kasir cikin Albidaya wan Nihaya, gaba ɗayansu waɗannan sun rawaito cewa akwai wato baranyan Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu, wata rana kawai ya ce asaban nasu qahatun fi zamanin Umar, wato fari ya samu mutane a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Faja'a rajulun ila qabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum sai ya zo kabarin manzon Allah. Faqala, sai ya ce ya Rasulullahi, istasqillaha li ummatika, annabi ka nemi Allah ya shayarwa al'umman ka, ya shayar da su ruwa. Kuma kaga kabarin manzon Allah ya zo bayan manzon Allah ya wafati, ya ce annabi ka nemi Allah ya shayar da mu ruwa. Kaga ina mai cewa ba a neman taimakon annabi? Haka wannan bawan Allah ya zo da ya gaya wa manzo Allah haka, ya ce fa innahum qad halaku, mutane duk sun halaka. Fa atahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manami, yana kwanciya sai ya ga manzo Allah a mafarki. Da ya ga manzo Allah a mafarki, manzo Allah sai ya ce iti Umara, ka je gurin Sayyidina Umaru, fa aqrihu minna salam, minni salama, ka ce ina gaishe shi, wa akhbirhum annahum musqaun, ka ba su labari na ce za a yi musu ruwa, wa qul lahu alayka bil kaisil kais, ka ce wa Sayyidina Umar yayi kaza yayi kaza. Fa atar rajulu fa akbara Umara, mutumin kuma sai zo ya ba Sayyidina Umar labari, ya ce Sayyidina Umar sai ya fashe da kuka, ya ce ya rabbi ma alu, Allah ka sani ban gaza ba, wallahi ban gaza ba, Allah ka ji tausayina. Kuma al-Imam Ibnu Kasir cikin Albidaya wan Nihaya ya ce isnaduhu sahihun, isnadin wannan hadisin sahihi ne. To idan ka bari ka ce wannan manzo Allah ne, al-Imam Zahabi cikin Siyarwa Alamin Nubala ya kawo kissa na wani bawan Allah mai suna Abul Fatih Nasr bin al-Husayn, wanda a garin Samarkanda, garin da aka birna al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu, garin mutane sai suka shiga fari, suka rasa ruwa, suka rasa ruwa. Can sai wani bawan Allah ya zo, mutumin kirki, sai je ya samu alƙalin garin, sai ya ce masa wallahi na yi mafarki. Ya ce na gani a mafarki cewan Allah an mana izini mu je kabarin al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari dai Tunda kabarinsa na garin, mu je kabarin mu nemi ceto da al-Imam Bukhari, mu nemi ceton mu a gurin Allah ta hanyar al-Imam Bukhari, mu yi addu'a a gurin Allah zai ba mu ruwa. Haka kuwa mutumin ya je a suka yi addu'a, alkali ya ja mutanen garin aka tafi kabarin al-Imam Bukhari, aka tsaya aka yi addu'a, aka yi addu'a. Suka ce ana yin addu'a fa arsalallahu ta'ala sama'a bima'in azim, kawai sama sai ta buɗe musu. Mutane suka tashi suna cikin farin ciki. Kwana 7 aka yi ana zabga musu ruwa, har sai da ya zama na tsakanin garin da wani gari da sauran garuruwa ba a iya shigewa saboda ruwa ya mamaye ko ina. Kaga ina suka je suka yi addu'a? A kabarin al-Imam al-Bukhari. To wancan ra'ayin shi Ibn Taymiyyah da yake tafiya cewa ba a zuwa jikin kabari addu'a, wannan ra'ayinsa ne. Da haka in ka je kabari za ka yi addu'a, ba komai ba ne, ba mai kabarin kake roƙa ba, da sharadi ba shi kake roƙa ba, Allah kake roƙa. Kamar yadda in ka kalli Ka'aba kai sallah, ba Ka'aba kake bauta ba, kake bauta? Allah. To haka in ka je kabari, saboda alfarman kabari mai kabarin ne, ba wai kana roƙon mai kabarin ba ne, kamar yadda aka yi a kabarin al-Imam al-Bukhari. Haka al-Imam Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lam an-Nubala. Allah ya sa mu dace.
Maulana, mai tambaya na gaba ce, a tambayarsa ita ce, idan mutum zai yi sallan dare dole ne sai raka'a 11 ko kuma ko nawa ma in ya ga dama zai yi? Sannan ƙarfe nawa mutum ya kamata ya tashi? Kuma idan mutum ya gama sallan da zai iya, sallan zai iya komawa bacci?
A sallah raka'a 11 da ake faɗa, ba lallai sai raka'a 11 ba. Ko wannan da kuke gani tarawih da muke yi, yawanci ana yin raka'a 10, ba fa lallai sai raka'a 10 ba. Akwai aka samu masu yin raka'a 20 ma ana yi, an gane? To da haka idan ka jance maka sallah raka'a 11, ma'ana ana maka maganan kila da witiri ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai muna yin shafa'i da witiri ko? In kai shafa'i ba shine raka'a biyu ba, witiri kuma shine raka'a ɗaya ko? To manzo Allah ya faɗa ya ce inna Allah witrun yuhibbul witra, Allah maɗayanci ne kuma Allah yana son ɗayanta abu. Sai yasa in zaka yi sallah ya ce aka yi 11, aka yi 13, ka yi 15, duk wani abin da zai zamo ya ɗoru dai a kai, ka yi sha kaza sha kaza, irin 21 haka, duk wani abu witiri, Allah yana son witiri. To da haka ba sharaɗi ba ne kila ko tarawih ko ba tarawih ba, in za ka yi nafila za ka yi nafilan ka raka'a 1000 in ka ga dama, ya ka yi raka'a 1001 misali. Sannan kuma cikin dare, sulusul akhiri na dare, yawanci sulusul akhiri za ka iya ɗaukan sa kamar daga ƙarfe 3 dare, 4 dare. Yawancin ka tashi suhur kar ka koma, lokacin sulusul akhiri ne, ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a. Sai me ɗayan ɓangaren da ya ce? Eh, sosai mana, sosai. Ai sabon manzo Allah suna ya kaskan tashi da daddare su yi sallolin dare, sai kuma su dan koma bacci. In sun dan koma bacci sai kuma su tashi. Manzo Allah ma yana yi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Tambayar sa ita ce, a sallar tarawihi liman ya manta bai yi sallama ba, bayan miƙewarsa ladan ya ce assalamu alaikum, ya matsayin sallar su?
To amma Allah ya sa liman lafiya kalau. Allah ya sa liman lafiya kalau, ba wai ya zama na damuwan Tunubiya ba ne ko Buhari ya haka ya sa. Allah ya sa lafiya kalau. Ala ayi halin, na farko idan shi ladan ya sani, idan liman ya miƙe ana sallah, ba cewa ake assalamu alaikum ba, ba cewa ake kai sallama ba. Kai ba kai ne direba ba. In ka ce za ka murɗa sitiyarin za a yi hatsari. Shi liman shi ne direba. Abinda manzo Allah ya ce, idan ka gama liman ya yi rafkanuwa a cikin sallah, abinda za ka ce subhanallah, in mata ne kuma su yi tafi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Abu na ɗaya kenan. Da haka ba abun nan ba, ba sallama liman yake yi ba. Sannan kuma zai iya yiwa in tarawihi ne ya yi raka'a biyu, shi ladan ya saba mai raka'a biyu ya ɗauka za a yi sallama. Zai iya yiwa liman zai yi mai raka'a huɗu ne sannan ya yi sallama. Haka ne? To don haka dai sallar ta ɓaci ko bata ɓaci ba, sallah tana nan. An gane? Ko da ladan ya yi sallama, ku na baya matuƙar liman yana riƙe da ku, liman ne yake riƙe da ku, igiyar ku yana hannun liman ne, ba yana hannun ladan ba. Don haka in liman ya zama na sallarsa ta yi, sallar mamunsa ta yi. In sallar liman ta ɓaci, sallar mamu ta ɓaci. In liman ya yi gyara, mamu ma sai su gyara. Kai akwai gaban ma da zai zama na sallar liman ma ya ɓaci, sallar mamu bai ɓaci ba. Me yasa ake son za a yi sallah a sa liman a gaba, a kawo makaranta alƙur'ani a bayansa? Saboda yana zama liman yana zama ya ɗan yi misali ya yi bayan gida ko ya yi ɗan tusa ko wani abu, sai ya jawo wani kawai sai ya miƙa shi, shikenan ma'ana ya bashi steering, ku ci gaba. Kaga shi sallansa ya ɓaci amma na ku tana nan.
Haka ne. To da haka dai liman shine manzo Allah ya ce inna ma ju'ila Imamu li yutamma bihi, an sa liman ne dan ayi koyi da shi. Dan haka sallah bata ɓaci ba, sai dai a nemi kuma me za a gyara sallan da shi, kabli ko ba ko wani abu.
Mai tambaya ta gaba ce mutum ne yake yin istimna'i, sai ya ji malamai sun ce haramun ne, sai ya nufin ya daina amma ya kasa. Sai ya ce in har ya yarda da Allah Allah ne, ba zai sake yi ba. Amma daga baya kuma ya sake yi, yana cikin damuwar kalmar da ya faɗa na in ya yarda da Allah Allah ne ba zai sake yi ba. To Maulana, me mafita?
Mafita, in ya sake ya ƙara tuba. Haka ne. In ka yi laifi, ba so ka san shi abin da ba a so, kar ka dinga cewa barin yi laifin, na san da gangan zan yi laifin sai in tuba. A ba wannan ne ba a so. Amma in shaidan ya zargo ka kai laifi, kar ka damu, ya zargo ka, ramar Allah za ta zargo ka, ka tuba. Shi Allah yana son masu tuba, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. An gane? Sannan laifi kuma kar ka ɗauka ba za ka taba yin laifi ba. Ranar mun karanta hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laulam taznibu, da ba ku zunubi, da ba ku zunubi, la zaballahu bikum, da Allah zai tafiyar da ku, wala jaa bi qaumin, ya kawo mutane ya zunibuna, su dinga zunubi, fayastaghfiruna, su nemi ya gafarta musu, fayaghfira lahum, kuma ya gafarta musu. An gane? Amma abin da ba a so, kar ka yi zunubin da ta'annuti, na san zunubi nake yi, barin yi kuma sai in ci, wannan kuma ganganci ne. Amma in shaidan ya zargo ka, to kar ka damu. Da haka kayi istimna'i, ka ce in Allah yadda ba za ka ƙara ba, to in ka ƙara yi ka ƙara tuba. Sannan kuma shawara shine ka san yadda za ka yi asusu ka yi aure. A wannan shine gaskiyan zance. Ka san manzo Allah ya ce ya ma'ashar shabab man istata'a minkumul ba'a ko falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Haka annabi ya ce, ya ku matasa, wanda yake da dama yayi aure, in ji manzo Allah ya ce aure shine aghaddu lil basari, zai toshe ma idan ka, ba ka dinga kallon haramun ba, wa ahsanu lil farji, zai kiyaye al'auranka. To in kana yawan istimna'i, maganin istimna'i babban maganinsa shine aure. Za ku ga masu tallan magani suna cewa muna ba da maganin istimna'i, in ka zo za mu to sha'awar kan za a kashe ma. Ba wani ma maganin istimna'i guda ɗaya ne kawai, ka yi aure. Da kan kai aure duk zaka ga waɗannan abubuwan ya abin nan a sassautawa. Kuma a nan ne muke ga mutane, za ga mutum ya je ya riƙe wayan 80,000, wayan 100,000, wayan 50,000, amma ka ji ya zo ya ce Allah ya ba mu kuɗi mai aure. Kana jiran sai ka samu mota, ya ka samu gida, he ka mutu a wannan gaban. Ka daure ka yi auren ka tun yanzu, kar ka tsaya wani wasa, ka yi ƙoƙari ka yi aure. Da haka Allah ya datar da mu.
A mai tambaya ta gaba kuma ta ƙarshe ya ce, a tambaya ta zuwa ga malam, meye hukuncin baiwa kafiri sadaka, kuma meye hukuncin addu'arsa gare ni?
A baiwa kafiri sadaka daidai ne. Wa ya ce kar ka ba kafiri sadaka? Qur'ani ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kafiri ya zo, zaka iya bashi sadaka, ka taimake shi ko wani abu, wannan lafiya kalau, ba wani abu akai. Zaka iya ba wa kafiri, ba laifi. Sannan saboda akwai Sayyidatuna Asma'u, yanda suke faɗa, a mahaifiyarta Sayyidatuna Asma'u yar Sayyidina Abubakar, mahaifiyarta bata musulunta ba. Bayan an yi sulhu Hudaybiya ta zo ta ziyarce ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu iya, ta tambayi annabi, zan iya ziyartar mahaifiyana mu yi zumunci da ita, in mata dan wani kyauta? Da manzo Allah ya ce ba laifi, zaki iya yi. Da aka baiwa kafiri ba wani abu ba ne ma. Ai ana samun wal mu'allafatu qulubuhum ma, wanda koda ba su shiga musuluncin ba a dan ba su saboda su shigo. Da haka ba laifi insha Allah. Allah ya samu dace. Sai dai da sharadi, afuwan, in ka san kafirin da aka bashi taimakon me yaƙan musulunci ne, saboda kilan ka bashi taimakon zai yi amfani da wannan taimakon gurin ya ƙara cutar da musulmi, to ba za ka bashi ba. Wannan shine magana. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدي ومولاي رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyinatin wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama mana bayani akan aikin haji da sauransu, to kun san dama Suratul Baqara kusan ayoyinta na farko za ku ga tana ba da kissan Banu Isra'ila ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa sal bani Isra'ila, ka tambayi Banu Isra'ila ya Rasulullahi, kam atainahum min ayatin, so nawa muka ba su, so da yawa muna ba su ayoyi bayyinatin waɗanda suke a fili ga sunan zahiri, wanda muna son idan sun kalli wannan ayoyin su yi imani, amma suka ƙi su yi imani. Wa man yubaddil ni'matallahi, to fa duk wanda ya juyar da ni'imar Allah, ya canza ni'imar Allah, min ba'di ma ja'athu, bayan ni'imar nan ta zo masa, ga hujjoji ya zo masa, abin da muka turo annabawan mu da shi gaskiya ne, abin da muka turo manzo Allah da shi gaskiya ne, suka canza wannan ni'iman, to fa inna Allah shadidul iqab, lallai su sani Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin ukuba ne. Daga cikin ayoyin da aka ba Banu Isra'ila wanda mun karanta wasu a baya, kaga kaman ayoyi na mujizozin Annabi Musa. Annabi Musa yana da mujiza daga yayi haka wadum ya daka ko ila janayika takhruj bayda min ghairi su'in ayatan nukuri, yana ciro hannunsa sai ka ga hannun yana haske walwal. Sannan wa asa, Annabi Musa yana da sanda, yana jefa ta kawai sai kaga ta zama macijiya, katuwan macijiya kawai tana iya haɗe abubuwan masu sihiri. Sannan Allah ya ba wa Banu Isra'ila abin da ya kamata su yi imani da shi, shine yanda da Fir'auna ya biyo su, Annabi Musa yana dukan teku, teku sai ya ɓare gida biyu. Teku yana ɓarewa gida biyu, suka bi tsakiyar teku. Bayan sun tsallake, Fir'auna ya shiga, kuma Allah ya haɗa tekun. Kaga wannan ai duk ayoyi ne wanda ya kamata su yi imani da shi. Sannan daga cikin ayoyin da Allah ya ba su, mu'jizar Annabi Musa, Annabi Musa yana iya kallon dutse, sun zo suna ta kukan kishin ruwa, kishin ruwa, sai ya ce kabilu, kowane kabila ta ware, kowane kabila suka ware. Yana ɗaukan sanda ya bigi dutse, kawai sai famfajar min husnata asharata aina, kawai sai ga ko kawai dutse ta nan ya zama famfo, nan ya zama famfo, ta ko ina kawai yana zubar da ruwa. Wannan kaga shi ma babban aya ne. Sannan kuma lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su a cikin ɗimuwa, suka yi shekara 40 a cikin ɗimuwa, wanda wasu malaman tafsiri sun ce a cikin wannan ɗimuwan Annabi Musa ya rasu. Ɗimuwan da in sun tafi, misali kamar a ce za su dimfaru wani gari, sai sun je sun yi tafiyan, kamar suna ganin sun yi tafiyan watanni, sai su gansu kuma sun dawo farko yanda suke, sai da suka yi shekara 40 a haka. Amma Allah sai ya ji tausayin su, sai ya di yanda za su yi, sai Allah ya saukar musu da girgije mai sanyi. Girgijen yana bin su, yana musu inuwa, rana ba ta taba su. Sannan bayan wannan ga inzalul manni was salwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu da almanni was salwa, abinci da aka saukar musu daga sama. Waɗannan mutane sun sha gata, amma kuma babu yan iska irinsu, Banu Isra'ila, Banu Yahudu, haka suke, ana saukar musu abinci daga sama suna ci. Duka waɗannan ayoyi ne wanda Allah ya ba su. Allah sai ya ce wa manzo Allah, to sal bani Isra'ila, manzo Allah ka tambayi Banu Isra'ila, kam atainahu min ayatin, ayoyi nawa muka ba su, bayyinatin, wanda suke ga mu'ujizozi wanda suke a fili, amma suka juya wannan abun baya. Wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya canza ni'imar da Allah ya masa, min ba'di ma ja'atu, bayan ni'imar nan ta zo mai da hujjojin Allah ɗaya ne, annabin da aka turo gaskiya ne, fa inna Allah shadidul iqab, to lallai ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin azaba ne. Allah ya sa mu dace.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah ya ce زين للذين كفروا الحياة الدنيا, waɗanda suka kafirce an ƙawata musu rayuwar duniya kawai, ta yadda suna ganin lahira ƙarya ne, su kullun rayuwar duniya kawai suke nema. Har za ka gama sun kai matakin da wa yaskharuna min alladhina amanu, suna izgili wa muminan da suka yi imani, suna cewa ya za ku zo ku bi wani mutum kawai ya sa ku kuna ta yaƙi, kuna ta kaza, suna musu dariya, ku zo mu haɗu mu nemi duniyar mu, lahira ƙarya ce. Wa yaskharuna min alladhina amanu, suna izgili wa muminai.
Wallazina taqaw, Allah ya ce to amma kaga wanda suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, muminai kenan, fawqahum yawmal qiyama, za su zamanto a saman waɗanda suka kafirce ranar kiyama. Domin me? Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake azurta wanda duk ya ga dama bighairi hisabin, ba tare da wani hisabi ba, ba tare da komai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala in ya ga dama zai azurta ka. Yan uwa, mu nemi arziki a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da kaga ana samu, Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake bayarwa, shi yake azurtawa ba tare da hisabi ba. Al-Imamu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana da wasu baituka, yana cewa: "Alayka bi taqwallahi in kunta ghafilan sayatika bil arzaqi min haythu la tadri." Alayka bi taqwallahi, ina maka umarni da tsoron Allah, in kunta ghafilan, in fa ka zamanto marafkani, idan ka zamanto kana jin tsoron Allah, sayatika bil arzaqi, Allah zai kawo maka arzikin ka, min haythu la tadri, ta yanda ma baka sani ba. Fa kaifa takhaful faqra, to me yasa zaka ji tsoron talauci? Wallahu raziqun, bayan Allah ne mai azurtawa. Faqad razaqa daira wal huta fil bahri. Yanzu kana mamakin Allah, kana ganin Allah ba zai iya azurta ka ba? Allah ne fa ya azurta tsuntsaye a sama. Kai ka san tsuntsayen nan ba su da wani shago, ba su da komai, kawai in sun tashi ne da safe kawai Allah zai azurta su. Kifi a cikin ruwa yana zuwa wajen wani sana'a ne? Baya zuwa wajen wani sana'a, baya kaza, amma Allah ya azurta shi. To kai ba wai ana cewa kar kai sana'a ba, kai, amma ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala shine zai azurta ka, kamar yadda ya azurta kifi a ruwa, kamar yadda ya azurta tsuntsu a sama. Wa man zanna anna rizqa ya'ti bi quwwatin, duk wanda ya zaci wai arziki ana samun sa ta hanyar ƙarfi ne, da ƙarfi zan yi arziki, lama akalal usfuru shay'an minan nasri. To ai din dai da arziki da ƙarfi ne, da zaka ga ga shaho ga wani tsuntsu, ba yanda za a yi inda shaho wani tsuntsu ya ci abinci, saboda shaho ya fi ƙarfin wannan tsuntsun. Haka ne? To da ka yan uwa, kowa ya sa a zuciyansa Allahu raziqun, Allah shine mai azurtawa. Duk wani abin da kake nema, ka nema a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai azurta ka da shi, musamman ka sa wasiɗa, kai tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai maka wannan abin. Idan ka lura zaka ga wato dan adam wani sa'in mukan kai hankalin mu nesa ne, amma in ka lura da batun arziki zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala fa ya azurta ka tun kana maniyi, digon maniyi a cikin mahaifan mahaifiyanka, ka zamanto gudan jini, Allah yake azurta ka. Ka zamanto tsoka, Allah yake azurta ka. Ka zamanto kashi, Allah yake azurta ka. Wata 9 kana ƙunshi a cikin mahaifiyanka, baka zo duniya ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana maka imdadin abinci ta abin da mahaifiyarka take ɗurawa a cikinta, yana azurta ka. Ba haka ba ne? Bayan ka fito an haife ka, shekara 2 ana iya ɗaukan ka baka iya komai, Allah ya ajiye abincinka a ƙirjin mahaifiyanka, nono shi kake sha ka girma. Bayan ka girma Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka arziki. To idan ka tuna waɗannan ɗaurin da ka shige tun baka zamo komai ba, Allah yake azurta ka, to me yasa zaka ji tsoron arziki? Da ka a nemi arziki a nan Allah, wallahu huwar Razzaq, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai azurtawa. Da haka al-Imam Shafi yake cewa tawakkal fi rizqi, ko tawakkaltu fi rizqi ala Allah khaliqi. Imam Shafi ya ce na dogara, arziki na yana gurin Allah mahalicci na, wa aiqantu anna Allah la shakka raziki, na yadda na tabbatar Allah shine mai azurta ni. Wa ma yaku min rizqi falaysa yafutuni, duk abin da rabona ne, arziki na ne, to ba zai taba shige ni ba. Walau kana fi qa'il biharil awamiqi, ko yana can tsakiyan kogi, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fito maka da shi. Sayati bihi Allahu al-azim bi fadlihi, Allah zai kawo maka arzikin ka a duk yanda kake cikin falalansa. Walau lam yakun min lisanu binatiqi, ko da harce na bai taba zuwa ya ce malam ba na arziki na ba, kana zaune Allah zai kawo maka. Da haka a dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai azurtawa. Kun san kuma a ita roƙon Allah ya raba mu da talauci. Talauci mugun abu ne. Wai wasu suna cewa kadal faqru an yakuna kufran, talauci ya kusa ya zamanto kafirci. Sai sa addu'an manzo Allah da kansa, annabi fa zaka ji ya ce Allahumma inni a'udhu bika minal faqri, Allah ina neman tsarin ka daga talauci. Sai sa abin da ake sifantawa manzo Allah, ana ganin kamar manzo Allah ba talaka ba ne, manzo Allah bai hali ne, sai dai in abin ya shigo masa baya zama, kyautarwa yake. Wata rana sai kaga an yi ma kwana da kwanaki ba dora tukunya a gidansa ba, amma annabi zai iya baka. Akwai wanda ya kawo mai, anda ya kawo manzo Allah zogale a cikin dan akushi haka, manzo Allah da ya juya zogalen kuma sai ya ɗebo garin zinare sai ya zuba, ya ce ga tukuici, saboda manzo Allah haka yake. To da ka yan uwa, in ka tashi addu'a, ka yi ta yin addu'a Allah ya raba ka da talauci, saboda talauci masifa ne. Mu yi ta addu'a Allah ya raba mu da shi.
Kar ka yadda ka zamanto kullun kana a mu kawai a jarrabe mu da talauci ba komai, a kai ta addu'a, Allah tabaraka ta'ala zai raba ka da shi. Wai wani mawaki yana cewa yamshil faqiru wa kullu shay'in didduhu wan nasu taghluqu dunahu abwabaha. Zaka ga talaka in yana tafiya, kullu shay'in didduhu, duk abin da ya gani kishiyansa ne, fada kawai suke. Wannasu ta guluku dunahu abwabaha, mutane daga sun ga mutum, sun ga talaka irin mu masu kuɗi, mun je gidan siya suke, sai ka ga an rufe mana ƙofa. Wannasu ta guluku dunahu abwabaha wa tarahu mabghudan wa laysa bimuznabin. Zaka ga mutum yana cikin talauci shi kadai yana fushi, amma fa ba a yi mai laifi ba. Wa yaral adawata, ya dinga kawai tsaron gaba da mutane, la yara asbabaha, babu dalili. Hatta kilabu idza ra'at za sarwatin, suka ce hatta karnuka in sun ga mai hali, kada atlahu, zaka ga ta sun kuyar da kai, wata harrakat aznaba, sai kaga tana ta kada jelanta. Kare ma ta san mai kuɗi, amma wa idhal faqiru ra'at, idan fata in talaka ta gani kuma, subhanallahi, nabahat lahu, sai kaga ta kama haushi, wata kasharat anyabaha, tana neman ta cije shi. To Allah raba mu da talauci, Allah ya mana arziki. Na wani addu'a mai kuɗi ya ce Allahumma kuɗi ɗina kama kuɗi ta sayi ba kuɗi kuɗan kabiran ya Allah. To Allah ka yi mana dan isar annabi. Ya ce Allahumma rzuquna motatan furadiyatan warzuquna shinkafatan gwamnatiyatan allati la taqwa fiya wala tsinta warzuquna gidan beniyan ventilation, albarka annabi. Allah ya raba mu da talauci, shiga tsakaninmu da shi.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'asa Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Wannan ayar za ta yi mana bayani, za ta ɗauko mana kamar tarihin yadda mutane da suka kasance tun lokacin Annabi Adamu. Allah tabaraka ta'ala ya ce kanan nasu ummatan wahidatan, mutane a da gaba ɗayansu ummatan wahidatan, al'umma ce guda ɗaya. Duka mutane an yadda ana bin Allah tun lokacin da Annabi Adamu ya zo ya hayayyafa, zuriyan Annabi Adamu suka dinga tashi, lokacin duk ba a shirka, komai bautan Allah yake, ummatan wahida, al'umma ɗaya ne. To amma daga baya kawai sai ya zama na shirka ya fara shigowa, da ya zama na shekaru sun ja, sai ya zama na kawai shirka da bautan wani abu ya fara shigowa. Allah da ya ga haka mutane suna so su canza daga yanda ya yi su, fa ba'asallahu nabiyina, sai Allah ya dinga turo ma wa mutane annabawa. Annabawan nan za su zo halin kasancewansu mubashirina, suna masu yin albishir wa bayin Allah da suka yadda suka bi Allah, wa munzirina, suna masu gargaɗi ga duk wanda suka juya wa dokokin Allah baya. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafi waɗannan annabawan, ya saukar musu da littattafai, littattafan nan bil haqqi, da gaskiya. Wannan littattafan me amfanin su? Li yahkuma bainan nasi, domin wato littafin nan ya yi hukunci a tsakanin mutane. Duk abin da za a yi sai a ce to ga littafin Allah, ga annabawa, mutane ku koma me Allah ya ce a littafinsa. Littafi ne zai yi hukunci. Fi maktalafu fi, cikin abin da duk mutane suka yi saɓani, sai a ce musu to ga annabi ya zo da littafi. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ne ya ce kana baina Nuhin wa Adama asharatu qurunin, tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adamu akwai karni 10, ma'ana shekara 1000. Saboda Annabi Nuhu shine annabi na farko da aka fara turo mutane, shine farkon annabi, Annabi Nuhu.
To tsakaninsa da Annabi Adamu akwai shekara 1000, shine asharatu quruni, kulluhum ala shari'atin min alhaqi. Wannan shekara 1000 duk mutane suna kan gaskiya, suna bin Allah. To amma faktalafu, sai kuma bayan shekara 1000 sai aka samu saɓani ya fara barkewa tsakanin mutane, addini ya zamo ya shiga cikin rikici. Fa ba sallahu nabiyina, sai Allah ya turo annabawa mubashirina wa munzirina, su zo su yi albishir wa wanda ya bi Allah, wa munzirina, su yi gargaɗi wa wanda ya juya wa Allah tabaraka wa ta'ala baya. To kuma dama kun sani mu mutane akwai abin da tun lokacin da Annabi Adamu aka je yana aljanna, shedan ya zo ya sa suka ci wannan bishiyan, aka sako da Annabi Adamu. To shedan ya ji zafin abin da aka yi masa, Allah ya ce fita, na kore ka daga cikin aljanna, wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, na tsine maka, fakhruj minha fa innaka rajim. Haka ne ko? To wannan abin da shedan ya ji zafi sai ya roki Allah, ya ce Allah to ina roƙo kar a ɗauki raina, a jinkirta min in yi ta zama har sai tashin kiyama. Allah ya ce ka tafi, an jinkirta maka har tashin kiyama, shedan ba zai mutu ba. To da Allah da ya ji Allah ya jinkirta mai, sai ya ce qala, sai ya ce fa bima aghwaytani, to ni kuwa Allah tunda ka tabar da ni, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, duk wata hanya da na san madaidaiciya ne bayin ka za su bi su tsira, to ni zan je in tsaya a wannan hanyar in tabbatar na karkatar da su, ba za su samu tsira ba. Sun mala'atiyannahum min baini aidihim, ya ce zan zo musu min baini aidihim, a gaban su za su tarar da ni, wa min khalfihim, a bayan su ma za su tarar da ni, wa an aymanihim, a daman su za su tarar da ni, wa an shama'ilihim, a hagun su ma za su tarar da ni. Yace zan maka alƙawari Allah, wala tajidu aksarahum shakirina, ba za ka taɓa samun mafi yawan bayinka suna maka godiya akan ni'imar da ka musu ba. Qala, sai Allah ya ce ukhruj minha maz'uman madhura, fita kana abin zargi, kana abin tsinewa albarka. Allah ya ce laman tabi aka minhu, duk wanda ya bi ka daga cikin bayina bayan na turo musu annabawa, to la'amla anna jahannama minkum ajma'in, duka zan yi karikicen wutan jahannama, zan cika wutan jahannama tare da ku gaba ɗaya. Da haka yan uwa sai sa za ku ga shedan babban abokin gaban ka ne. Ana ba da tarihi wani bawan Allah ya fito, da ya fito sai ya je da asuba, irin ana sanyi, sai ya tashi zai je masallaci. Yana hanyar tafiya masallaci kawai shedan baya son ya samu sallah, kawai shikenan sai garin yaya sai ya sa kawai sai ya zame a cikin tabo. Da ya zame a cikin tabo ya ga jikinsa ya ɓace, ce subhanallah, sai ya koma gida ya wanke jikinsa, ya wanke jikinsa, ya wanke jikinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to faɗuwa da ya a cikin ruwan nan a wannan tukwata an gafarta masa. Da haka shedan bai damu ba. Da ya ƙara fitowa zai tafi masallaci, shedan ya ƙara sa mai karkiya, ya ƙara faɗuwa. Shikenan ya juya ya je gida. Allah ya ce sanadiyan wannan faduwan da kai na yafe wa mutanen unguwan gaba ɗaya don na gafarta musu. Na uku ya fito, da ya fito kawai sai ya ga wani da fitila a hannunsa, ya ce da Allah zo ka shige, gashi ta nan shige. Ya haska mai hanya, ya haska mai hanya, ya shige, ya kai shi masallaci. Ya ce ka amma matashi kai ko waye, shigo mu yi sallah. Ya ce a bana yi wallahi. Ya ce amma ka kawo ni masallaci. Ya ce waye kai? Ya ce ni shedan ne. Shedan da kawo mutum masallaci. Ya ce to me ya faru? Ya ce a faduwanka na farko Allah ya ce ya yafe maka, na biyu an ce an yafe wa mutanen anguwanku, to ina tsoron kar ka faɗi na uku a ce an yafe wa mutanen garin, gwanda kai dai in kawo ka masallacin. To haka shedan yake, la'ananne ne. Innahu lakum aduwwun mubin, shedan abokin gaban ku ne, fattakhuzu wa aduwa, ku riƙe shi abokin gaba, in ji Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa maktalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Amma wa maktalafa fihi, ba wanda suka yi saɓani cikin littafin da annabawa suka zo da shi, illal ladhina utuhu, sai waɗanda aka ba su littafin, min ba'di ma ja'atumul bayyinatu, bayan kuma dalilai sun zo musu na littafin nan gaskiya ne, annabawa gaskiya ne, baghyan bainahum, saboda zalunci daga gare su. Amma tare da haka fa hadallahu alladhina amanu, Allah sai ya shiryar da wanda suka yadda suka yi imani, limaktalafu fihi, ga abin da waɗancan suka yi saɓani na littattafan annabawa da aka ba su, min alhaqi, Allah ya shiryar da wanda suka yi imani na gaskiya, bi izini, amma da izininsa. Wallahu yahdi man yasha'u, Allah shi yake shiryar da duk wanda ya ga dama, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa faɗin Allah da Allah ya ce fa hadallahu alladhina amanu, Allah ya shiryar da muminai, limaktalafu fihi min alhaqi, cikin abin da waɗancan suka yi saɓani na gaskiya, bi izinihi, da izininsa. Al-imam Sayyidina Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahanul akhiruna wal awwaluna. Manzo Allah ya ce.
Al'ummata da ni da al'ummata mu ne al'akhiruna, mu ne yan farko, yan ƙarshe kai, al'ummar da ta zo ƙarshe, wal awwaluna, kuma mu ne yan farko a wajen gaba gaba a fadan Allah yawmal qiyamati, ranar kiyama. Manzo Allah ya ce nanu awwalun nasi dukulan aljanna, mu ne farkon ni da al'ummata wanda za mu shiga aljanna. Bai da annahum utul kitaba min qablina, tare da cewa mutanen da suka gabata an ba su littafi kafin mu, wa utinahu min ba'dihim, mu kuma an ba mu littafi bayan waɗannan jama'an ne. Fa hadana Allah, domin Allah ya shiryar da mu limaktalafu fihi min alhaqi, akan abin da su suka yi saɓani. Ga littafi ya zo musu amma suka yi saɓani, mu kuma Allah sai ya shiryar da mu. Yace to kun san meye abin da suka yi saɓani akai? Shin da gaske akwai tashin kiyama ko ba tashin kiyama? Manzo Allah sai ya ce fa hadal yawmul ladhi ikhtalafu fihi. To wannan rana, ranan kiyama, da abin da ta za mu shiga aljanna, saboda akan ranan kiyama suke musu, su ba su yadda akwai tashin kiyama ba. Fa hadana Allahu lahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala mu kuma ya shiryar da mu. Sannan al-Imam Ibn Wahabin da irin su Ibn Abdurrahman bin Zaid bin Aslam daga babansa, su ma sun faɗa suka ce meye ma'anan fahadallahu alladhina amanu limaktalafu fihi min al-haqi? Meye fassaran Allah ya shiryar da wanda suka yi imani game da abin da wato sauran mutane suka yi saɓani a cikinsa na gaskiya? Meye wannan abin? Sai aka ce wasu malaman tafsiri suka ce faktalafu fi yawmil juma'a, su waɗannan wanda suka gabata, musamman Yahudu da Nasara, sun yi saɓani akan ranar Juma'a. Fattakazal yahudu yawmus sabti, Yahudawa suka ce ranar da suka zaba su ranar Asabar ne. Wan nasara yawmul adi, Kiristoci suka ce ranar da suka zaba ranar Lahadi ne. Fahadallahu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam da yawmil juma'a, Allah kuma sai ya shiryar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce su yi haƙuri. Fahadallahu, Allah sai ya shiryar da al'umman manzon Allah liyawmil juma'a, su kuma su zaɓi ranar Juma'a. Ma'ana abin da aka yi saɓani akan Yahudawa ranar Asabar, ranar Lahadi kuma Kiristoci, mu kuma sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga rana mafi alkhairi, ranar Juma'a. A rana aka halicci Annabi Adamu, a ranar za a yi tashin kiyama, ranar Juma'a. Kowa dan ranar Juma'a ya dinga zamantowa cikin shiri. Kar ka zamanto kana zaune kawai sai ka ji an hura fi, kiyama ta tashi. Da haka ranar Juma'a kowa ya zamanto cikin shiri. Sannan aka ce waktalafu fil qibla, sun yi ta saɓani akan alqibla, ina ya kamata a fuskanta. Fastaqbalatin nasara al mashriq, su Kiristoci suka kalli yamma, wal yahudu Baitul Maqdis, Yahudawa suka kalli Baitul Maqdis. Fa hadallahu ummata Muhammadin lil qibla, Allah sai ya shiryar da al'umman manzo Allah, su kuma suka kalli ɗakin Ka'aba. Waktalafu fi salati, suka yi saɓani a cikin sallah. Fa minhum man yarka'u wa la yasjudu, daga cikin su akwai wanda sallansa shi kawai ruku'i ne amma babu sujada. Wa minhum man yasjudu wa la yarka'u, akwai wanda shi kuma sujada ne babu ruku'i. Wa minhum man yusalli wa huwa yatakallamu, daga cikin su akwai wanda yake sallah yana magana. Wa minhum man yusalli wa huwa yamshi, akwai wanda kuma yana sallah amma yana tafiya. Fa hadallahu ummata Muhammadin lil haqqi min zalika, Allah sai shiryar da al'umman Annabi, ya zama mu muna sujadan, muna ruku'in, muna sallan, ba mu magana, muna sallah ba mu tafiya, saboda albarkan manzon Allah. Sannan waktalafu fi siyami, sun yi saɓani akan azumi. Fa minhum man yasumu ba'da nahari, akwai wanda zai ce azumi na iya wunin yau ne kawai, na sha zuwa ƙarfe 2 zan karya, misali, iya wuni. Wa minhum man yasumu an ba'da da'ami, akwai wanda yake cewa baya cin wasu abinci. Fahadallahu ummata Muhammadin lil haqqi min zalika, mu kuma sai Allah ya shiryar da mu. Sannan waktalafu fi Ibrahim, sun saba kan Annabi Ibrahim. Yahudawa suka ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Kiristoci suka ce Annabi Ibrahim Kirista ne. Waja'alahu Allahu hanifan musliman, Allah sai ya maida Annabi Ibrahim ɗaya daga cikin mu, ya maida shi musulmi cikakke. Fahadallahu ummata Muhammadin lil haqqi. Sannan sun yi saɓani akan Annabi Isa da Yahudawa da Kiristoci. Su Yahudawa suka ce Annabi Isa ba mutumin kirki ba ne, sun kafirta da shi, suka faɗi munanan maganganu akan mahaifiyan Annabi Isa, sai da tuna Maryama alayhi salam. Kiristoci kuma suka ce a Annabi Isa mutumin kirki ne, mahaifiyansa ma mutumin ya kirki ce, kai ai Annabi Isa ma ya kai matsayin a ce masa Allah. Sai suka kira Annabi Isa Allah. Mu kuma musulmi da muka zo muka ce Annabi Isa namu ne, Annabi Isa amma ba dan Allah ba ne, kuma mahaifiyarsa mutuniyar kirki ce. Allah mu ya shiryar da mu akan wannan. Sai yasa sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, tace manzo Allah akwai addu'an da yake kowa ya riƙe wannan addu'an ya dinga yi. Manzo Allah yana addu'a akan abin da wato sauran al'umma suka samu saɓani, kai kai addu'a Allah ya tabbatar da kai akan daidai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa, ta ce in ya tashi yana sallah da daddare yakan ce: Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, ya ubangijin Jibrilu da ubangijin Mika'ilu da Israfilu, fatiras samawati wal ard, ya ubangijin da ya halicci sammai ya halicci kasai, alimal ghaibi, ya masanin gaibi, wa shahada, da abin da yake fili, anta tahkumu baina ibadika, kai zaka yi hukunci a tsakanin bayinka, fi maktalaf fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin dukkan abin da suke da saɓani. Ihdini, Allah ka shiryar da ni, limaktulifa fihi min alhaqqi bi idhnik, cikin abin da duk bayi suka samu saɓani, to Allah ka shiryar da ni na gaskiya, ka shiryar da ni zuwa ga gaskiya akan wannan abin. Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, annabi ya ce, Allah kai kake shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Na'am, Allah ya sa mu dace.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum, Allah yana tambayan sahabban manzo Allah, am hasibtum, wai kuna zaton ya sahabban manzo Allah, an tadkhulul jannata, haka kawai za ku shiga aljanna cikin salin alin, walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, ba ku sami irin abin da ya samu mutanen da suka gabace ku bai same ku ba, ku shiga aljanna haka kawai ba wani dan wahalan da ya shafe ku. Massathumul ba'sa'u, ku tambayi mutanen da suka gabata, alba'sa'u tsananin talauci ya same su, waddar da tsananin rashin lafiya ya same su, wa zulzilu, Allah ya jarrabe su, ya jijjiga su, ya kawo musu musibu iri-iri, hatta ya kular rasul wallazina amanu ma'ahu, har sai da kai tsananin wahalar da suka shiga, waɗanda suka yi imani tare da annabi suna cewa mata nasrullah, irin wannan wahala wai yaushe ne Allah zai kawo mana nasara? Ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce ka gaya musu su yi haƙuri, nasara na yana kusa, za su samu. Amma dai ka sani in ka ce zaka ba Allah, to inna sil'atallahi ghaliya, kayan Allah yana da tsada, aljanna kayan Allah ne, tana da tsada, kai ma sai an dan jarrabe ka. Karka zaci kawai zaka ce ai na yi imani shikenan ka zauna cikin lafiya kalau. Na'am, akwai ka'ida da Allah yake kawowa, wani zaka ga yayi imanin amma duk wani dan wahalhalu sai a ɗauke masa. Ana samun irin wannan, muna roƙon Allah ya tsumbula mu a cikin su, mu yi imanin cikin samun lafiya, a samu lafiya, a samu dukiya, a samu komai, ko mu je mu tarar da Allah lafiya, Allah ya mana haka. To amma Allah yana ga sabon annabi, kar ku ga an jarrabe ku, ku tambayi al'umman da suka gabata, su ma Allah ya jarrabe su. Ba za yi ku shiga aljanna haka kawai ba tare da an jarrabe ku ba. Hadisi sahihi ya tabbata, akwai hadisin Khabbab ibn al-Arat yake cewa qulna ya Rasulullah, da muka ji wahala yayi yawa muka ce ya manzon Allah, ala tastansiru lana, annabi ba za ka nema mana nasara a gun Allah ba? Ala tad'u Allah lana, annabi ka roƙa mana Allah mana. Fa qala, manzon Allah sai ya ce inna man kana qablakum kana ahaduhum yuda'ul minsharu ala mafraqi ra'sihi. Yace kai barin gaya muku, a mutanen da suka gabata kafin ku akwai wanda ake ɗauko zarto a ɗora shi a tsakiyan kansa, fa yukhlasu ila qadamaihi, a dirza wannan zartan har zuwa kafansa, ana gogawa yadda ga kana yanka katako har zuwa ƙasa haka za a raba shi da zarto, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace amma bai bar imaninsa ba. Yace la yusrifu zalika, amma haka baya sa shi ya bar imani, yana tare da Allah. La yusrifu zalika an dinihi. Sannan wa yumashshadu bi amshadil hadidi, akwai wanda ake tsefe naman jikinsu da kum na ƙarfe. Za a samu in an ce kace kai imani da wani annabi, sai a nemo kum din ƙarfe a dinga tsefe naman jikinka. Manzo Allah yake gaya sabban sai ya ce akwai wanda aka yi musu haka, ma baina lamihi wa azmihi, akwai wanda ake tsefe namansa tsakanin namansa da kashinsa. Kun san kaman tsefe nama da kashin nan, yanzu ka sawwara wannan abin, a kama ka kana da rai ana tsefe namanka, ana tsefe namanka, ana taje shi da kum na ƙarfe, ya zaka ji?
To kun san masu ciwon sikila, likitoci haka suka ce, haka ake sifanta sikila ga wanda suke da sikila. In ya tashi musu, zaka ga suna ji kaman ana sa reza ana kankare kashinsu, haka suke jin wannan musifa. To kaman kwatankwacin haka, Allah ya ba su lafiya, ya ba wa duk wanda yake da shi lafiya. To kaman kwatankwacin wannan bala'in haka manzo Allah ya ce ana yi wa al'umman da suka gabata, ana tsefe naman su, amma ya ce la yasrifu zalika an dini, haka baya sa su bar addinin su. Sun makala, sai manzo Allah ya ce bari muku albishir, ku kwantar da hankalinku. Wallahi, manzo Allah ya ce na rantse da Allah, la yutimmanna Allahu hadha al-amr, Allah zai cika wannan addinin nashi, hatta yasirar rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har sai mutum ya ɗauki abin hawansa daga Sana'a zuwa Hadramaut, la ya khafu illa Allah, baya jin tsoron kowa sai Allah, saboda dukkan lokacin an zama musulmai. Wadhiba baya illa Allah, wadhiba baya jin ko tsoron kura ala ganamihi, akan wato shanin, akan awakinsa. Mutum zai iya tafiya, ga kura can yana kallanta, ga awakinsa, sai ya bar kuran ya tafi wani waje can ya je ya gama hidimansa. Kuran kuma tana kallon awakin, ba za ta ci ba. Manzo Allah ya ce za a kai addini zai tsaye wannan samun tsayuwan tsekon da za a dinga bautawa Allah akan haka, in ji manzo Allah. Ya ce walakin nakum qaumun tastajiluna, sai dai ku mutane ne masu yin hanzari. Manzo Allah ya ce kuna da hanzari. To kaga irin waɗannan abubuwan ya kamata yan uwa mu sani, addinin nan gwargwadon rukonka da Allah Tabaraka wa ta'ala, gwargwadon irin yadda za a jarrabe ka. Manzo Allah yana cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya, mutanen da suka fi shiga bala'i, suka fi shiga kunci, manzo Allah ya ce annabawa, thumma al-amsalu fal amsalu, sai kuma wanda yake koyi da annabawa, iya gwargwadon koyinka iya gwargwadon bala'inka. Karfa kuma ka ce ka ji an ce bala'i ka ce ba za ka yi koyin ba. A ka tabbatar kana yi daidai gwargwado, an gane ko? Ka tabbatar kana yi daidai gwargwado. Amma kamar yadda muka faɗa ne ranan, su mutane a fadar Allah sun rabu gida biyu. Akwai mutanen da ja'u ila Allah bi salasilil imtinani, wani Allah ne zai mai ni'ima, ya mai ni'ima, ya mai ni'ima, ya mai ni'ima, kawai sai kaga saboda yawan ni'iman da Allah ya mai sai dinga bautawa Allah. Wani kuma ja'u ila Allah bi salasilil imtihani, wani kuma bala'i ne za a ɗoro mai, talauci, rashin lafiya, sai ga kullun yana masallaci yana Allah, Allah. In ba wannan talaucin zuwa zai yi ta shegantakansa. Shi kuma wani an ɗora mai talaucin sai ya ce Allah daga yau na bar sallah, ana so na aka bani da talauci, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye. To amma dai ka yi ta addu'a kullum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin qaumun ja'u ila Allah bi salasilil imtinani. To da ka wa Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da nake so zan cika da shi, kun ga dai kaman wasa wasa, kaman yau muka fara tafsirin nan, yau gashi ana muna ɗauke da azumi na 16. To yan uwa, limisli haza, saboda irin wannan rana da irin wannan lokaci ake tunawa mutum. In mutum zai tsaya yi tunani, sai ka ga ba za ma ka iya tuna ma yaushe aka fara azumin ba, ya kaman jeji aka fara, wallahi kaman jeji aka fara. To dukkan mu kar mu bari idan Allah Tabaraka ta'ala ya mana arzikin wannan shekarar, muna ganin muna da rai, ko ya mana arzikin yau, idan ka yi tunani wasu wanda aka yi shekaran azumin shekarun da suka shige, kamar shekara ɗaya da ya shige, da yawan su ba mu yi da su ba yanzu, haka ne? Misali ga baban mu Alhaji Hamza, wanda azumin gaba ɗaya azumin bai kai sati ba da rasuwansa, wanda shi ma da kansa lafiyarsa lau, yana ta ƙoƙarin da shi za a yi azumin, da shi za a yi tafsiri, da shi za a yi komai. To amma kaga yadda rayuwa ta kasance. To ya zama mana kana kallon cewan wannan azumin kamar shine azumin ka na ƙarshe. Dukkan abin da kake nema a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tsaya kai ta addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'an mai azumi Allah baya juyar da shi, musamman in an zo lokacin shan ruwa. Yan uwa, tsaya a yi ta addu'a, kar ku yi wasa da addu'a. Lokacin da ka sha ruwa, kana shan ruwa, kana sa dabino a baki ko kakara ɗin nan, ka yi haka, ka gaya wa Allah bukatunka. Sannan duk ibadoji da ake tsayawa a yi na azumi, kamar abin da ya shafi sallan tarawihin nan in an zo goman ƙarshe, sallan tahajjudi da sauransu, da nafilolin da zaka yi a ɗakin ka, wallahi kar ka yi wasa. A tabbatar an tsaya ana addu'o'i, ana roƙon Allah. Na farko a roƙa wa ƙasa zaman lafiya, bayan ka roƙi gafaran Allah da samun rahamansa, a roƙa wa ƙasar nan zaman lafiya. Allah Tabaraka ta'ala ya sa shugabannin mu su yi mana adalci. Ba kyau zagin shugabanni, ba kyau tsine musu. Allah ya sa su yi mana adalci, Allah ya ba su ikon su yi mana adalci. Bala'i da kuncin rayuwa da muke ciki, Allah Tabaraka ta'ala ya fitar da mu, Allah ya fitar da mu, Allah ya kawo mana doki, Allah ya biya mana bukatun mu zahiran wa batinan, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiyan, Allah ya inganta mana. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, albarka annabi. Kar a yi wasa da addu'a. Qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'aukum. Ba abin da Allah zai yi da kai in baka addu'a. Addu'a usilawul mumin. Kowa yana da makami da yake iya tara duk bala'i in ya zo masa. Shi mumini, in ji manzo Allah, ya ce babban makamin da yake tara bala'i da shi shine addu'a.
Da haka ku yi ta addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ud'u Allah wa antum muqinuna fil ijabati, ud'u Allah wa antum muqinuna fil ijabati. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya sa mu dace. Insha Allah gobe za mu tashi a ayar da ta zo a gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala, yas'alunaka ma za yunfiqun. Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akaramkum Allah, ayi mana addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka alkhairi.